Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 50. Ɗan kanzagi kenan, Hamra ta faɗa cikin ranta, ganin duk sun wuce yasa ta ci gaba da cin abincinta ba tare da ta ƙara kallonsa ba. Hamra? Ya kira sunanta softly, kamar ba wannan monster ɗin da ke mata magana a tsawace ba. Ba ta ɗago ba, amma dai ta dakata da cin abincin da take yi ɗin, tana jira ya ƙara maimaita mata abin da ya ce, duk da cewa ta ji shi sarai, kamar ya san abin da take faɗi a ranta. Ya ce, "Can you serve me, please?" Cikin ranta ta ce, dama ya iya magana a sanye? Sai da ta ɗan ɓata lokaci tukun ta miƙe, ta zuba masa cikin plate. Tana shirin barin wajen ta ji ya ce, "Zauna mu ci tare, wannan ya yi min yawa." Bakinta ta zumburo gaba, sannan ta ƙi juyowa. Ni na ƙoshi. Ai kuwa sai kin ci, ta tsinci muryarsa a tsakar kanta. Fara takawa ta yi, sai dai babu shiri ta dakata jin ya ce, "Come back before I smash you into pieces." Tsoronsa ne ya dirar mata lokaci guda, sannan kuma mamakin kanta da kanta ya cika ta. Anya kuwa ita ce Hamrar inna? Hamrar nan da ke tsoron kowa? Anya ita ce yau take ja in ja da mutumin da in ya so zai iya murtsuke ta lokaci guda? Juyawa ta yi ta ƙarasa wurin da yake. Kallon ta ya yi shi ma yana tunanin lokacin da tana ƙarama. Murmushi ne ya kubce masa ba tare da ya yi niyya ba. Mugu kawai. Maganar ta subuce mata ba tare da ta ankare ba. Idanuwanta ta fara zazzarowa tana tabbatar wa kanta cewa kashinta ya bushe yau. Fuskarsa ya haɗe tare da nuna mata abincin da ta cika plate da shi da hannunsa. Zauna mu ci. Ni na ƙoshi fa, ta faɗa a shagwaɓe. Murɗin da ya ƙara yi da fuskarsa ya sa ta buɗe food flask, ta fara kwashe abincin ta bar masa wanda bai wuce two spoons ba. Sosai ta bashi dariya, hakan ya sa ya murmusa. Tura masa plate ɗin gabansa ta yi. Ta ce, "Sai ka ci wannan ai, tunda wancan ya maka yawa. Ke dai an yi ƙatuwar marowaciya. Ai ban kai ka ba, kai da ka." Shhh. Ya ɗaura yatsarsa kan lips ɗinsa. "Don't say anything, please, just go." Ya faɗa cike da gundura. Murmushi ta yi ta bar wurin zuciyarta fes ganin kamar ta ƙunsa masa. Washe gari da safe ya shirya bayan sun yi breakfast dukkansu. Shi da Nila ne suka fara fita. Suna shirin barin gidan sai ga Ra'isa da Hamra sun fito tare. Gilas ɗin motarsa ya sauke. Hakan ya sa Ra'isa jan hannun Hamra suka ƙarasa. Aki, ga mu. Glasses ɗinsa ya zare ya ƙare musu kallo. Sannan ya ce, "Ina ne za ku je?" Hamra ta ɗan zumbura baki, ta juya daga kallonsa. Dama za mu je school ne. School tare da ita? Ra'isa ta gyaɗa kai. Ki tafi ke ɗaya, ita kuma ki ce ta shigo, akwai wurin da za mu je. Kamar Ra'isa za ta yi kuka, ta marairaice fuska tana faɗin, "Please Aki, ka bar mu mu tafi, jiya ma tare muka je." Sai ku je ai, ya faɗa yana haɗe fuska. Da sauri ta ce, "A'a, zan tafi ni ɗaya." Daga haka ta juya tana fuskantar Hamra. Hamra, Aki ya ce tare za ku tafi, sai kin dawo. Ta faɗa da alamun rashin jin daɗi kan fuskarta. Baki zumbure Hamra ta riƙo hannun Ra'isa, ta ce, "Mu je, ni ke zan bi." Zaro ido Ra'isa ta yi, tana rufe bakinta da tafin hannunta. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Rufa mana asiri Ukti, ki je kawai, in mun dawo za mu haɗu ai." I am not going anywhere, mu je kawai. Jijjiga kai Ra'isa take tana faɗin, "Don Allah, I beg you, ki bi shi, akwai wurin da za ku je." Babu yadda ta iya saboda magiyar da Ra'isa ke mata, hakan ya sa ta ce shi kenan. Horn ɗin da ya ƙara yi musu ya sa Ra'isa wucewa tana waiwayowa tare da waving hand ɗinta wa Hamra. Tsayawa ta yi ita ma tana waving hand ɗinta har Ra'isa ta shiga tata motar. Bata juya ta nufi motar ba, sai ta tsaya kamar ice. Ganin ta tsaya cak ya sa ya ƙara danna mata horn har uku a jere. Ganin ta ƙi koda waiwayowa ya sa ya murmusa ya buɗe ya fito. Bata yi tsammani ba, ta ji hannunsa riƙe da nata. Karo na farko kenan da wani ɗa namiji ya riƙe hannunta. Hakan ya sa ta juyo da sauri tana zazzare idanuwa. Ƙoƙarin zare hannunta daga nasa ta fara, shi kuma ya hana hakan faruwa. A hankali ya ce, "Are we good to go?" Rashin sukunin da take ji da kusancinsu ya sa ta gyaɗa kai da sauri, hakan ya sa ya nuna mata hanya, shi da kansa ya buɗe mata ta shiga.
Bayan ta shiga ya koma driver seat, daga nan ya tayar da motar. Nila suka fara saukewa a school. Bayan ta fita bai tayar da motar ba, sai ya tsaya yana jiran ta dawo front seat. Ganin tana ɓata masa lokaci ba tare da ya waiwayo ba, ya ce, "Am I your driver?" Turo bakinta gaba ta yi tana magana ƙasa-ƙasa, ta fito ta koma gaba. Daga nan kuma El Mubin Luxury suka nufa. Bayan ya daidaita parking ya juyo ya dube ta, ya ce, "Saura ki min rasar kunya a nan. I am going to deal with you severely." Ba ta yi shawara da zuciyarta ba, kawai ta furta, "Dama ai ban ce zan biyo ka ba." Yatsarsa ya sa ya ɗane mata baki, jin zafin da ya ziyarce ta, ya sa ta kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Allah yana ganin ka dai." "Dama na ce baya gani na ne? Kin raina ni ko?" Bata ba shi amsa ba, amma ta zumburo baki. Murmushin mugunta ya yi, sannan ya ce, "In kin ga dama ki yi ta zama a motar, kar ki biyo ni." Daga haka ya buɗe motar ya fice. Banza ta yi mishi a tunaninta ko zai dawo, amma yadda ta ga ya fara nisa, ya sa babu shiri ta buɗe motar ta fito da mugun gudu ta bi bayansa, amma duk da haka da ƙyar ta cin masa. Tare suka isa ga floor 1, yana sanye da cewa tana biye da shi, hakan ya sa ya fara tunanin mai zai mata ya wahalar da ita. Tunawa ya yi da cewa nashi ofis ɗin a floor 7 yake, hakan ya sa ya cije gefen lips ɗinsa ya saki murmushin gefen baki. Maimakon su je as usual via elevator, sai ya haye staircase zuwa floor 2, wanda tsayin ba na wasa ba ne, daga 2 3 har zuwa floor 7. Kafin su kai ofis ɗinsa kafafunta sun ji a jikinsu. Cikin ranta sai tsinewa Mubin take, don ta san da gayya ya yi hakan, amma ya za ta yi? Da yatsarsa ya yi amfani ya buɗe ofis ɗinsa suka shiga. Idanuwanta ta lumshe lokacin da sassanyar iskar AC da ta gauraye da daddaɗan freshener spray da ake masa amfani. Bai kula ta ba, kai tsaye ya samu wuri ya zauna don shi kansa ba ƙaramar gajiya ya yi ba, amma saboda yana son koya mata darasi ya sa ya jure wahalar. Landline ya ɗaga ya yi magana ƙasa-ƙasa. Ko minti 2 da ajewa bai yi ba, aka danna doorbell na wata ƙofa da ba ta nan suka shiga ba. Daga wurin da yake ya danna wani switch, ƙofar take ta buɗe. Me Hamra za ta yi? Mamaki ne ya cika ta fal har ta gagara ɓoye hakan ta ce, "Kai?" Sai kuma ta juyo tana kallonsa babu shiri. Gira ya ɗage mata, sannan ya mayar da hankalinsa ga matar da ke tsaye gabansa cikin miniskirt, black color da kuma coat ɗinta black, ga wani heel shoe da ta saka. Gashin kanta red attachment ne, hakan ya sa Hamra ya matsa fuskarta. A ladabce matar ta dubi Hamra, ta tambaye ta a kawo shayi ne? Wuri-wuri da ido Hamra ta yi, saboda bata saba da karɓar girmamawa daga mutane ba. Ganin za ta bayar da shi, yasa ya ce, "Ki kawo biyun." "Okay sir," ta amsa cikin harshen Turanci. Tana ficewa ya kalli Hamra cikin sigar tsokana, ya ce, "Baƙauyiya kawai." Haushinsa ne ya cika ta fal, ta ma rasa gane dalilin da ya sa ya takura mata. Ita kanta yadda take waving a tare da shi yana ɗaure mata kai, musamman tsiwar da take masa, wacce sam ba ɗabi'arta ba ce. Ganin ta yi shiru bata tanka masa ba, yasa ya ce, "Bodyguard ɗina kika zama ne da ba za ki zauna ba?" Bakinta ta murguɗa masa, wanda hakan ya matuƙar bashi dariya. "Ina ruwanka da ni? Ka san cutar da ni za ka yi shi ne za ka ce na biyo ka?" "That's how she is before," ya faɗa cikin ransa lokaci guda yana tariyo yadda Hamrarsa take a zahiri kuma ya ce, "Keep standing, in kin gaji kya zauna ai." Banza ta masa, wanda ya daidai da danna doorbell ɗin da aka yi. Kamar yadda ya ɗazu haka ƙofar ta buɗe, matar ta shigo hannunta riƙe da tire da aka jera cups guda biyu, wanda tururin da ke fitowa cikinsu zai tabbatar maka da cewa shayi ne. Risinawa ta yi ta miƙa wa boss, ya ɗauka sannan ta miƙa wa Hamra. Daga nan ta dubi boss ɗin nata ta ce, "Zan iya tafiya?" Cikin harshen Turanci. Da ido ya bata amsa. Take ta ɓace kamar bata wanzu a wurin ba. Riƙe cup ɗin ta yi, ita bata zauna ba, sai wani kumbura baki take kamar in an taɓa ta za ta iya fashewa. Can dai da ta gaji da riƙe cup ɗin ta dube shi idanuwanta na kawowa ruwa. Ta ce, "Malam, a ina zan zauna to?" Ya dube ta ya ce, "A sama." "Ni wallahi ka mayar da ni tun da dai cutar da ni ka zo yi, don kawai ka ga Allah ya maka ɗaukaka sai ka na cutar da na ƙasanka?" Ta ƙare cikin murya marar ƙarfi, bai tanka mata ba, kuma bai nuna alamar zai yi hakan ba. "Wallahi duk abin da ka min a kunnen Ammi, mugu kawai," ta faɗa ƙasa-ƙasa ba tare da tunanin ko ya ji ta ba. Laptop ɗin da ke gabansa ya fara operating cike da ƙwarewa, kamar bai san da wanzuwarta ba, wanda hakan ba ƙaramin kular da ita ya yi ba. So take ta bashi haƙuri amma ta rasa me yake yawo a kanta.
Gashi kuma ƙafarta ta yi tsami saboda tsayuwar da ta yi. Ganin babu wani sarki sai Rabbani ya sa Hamra wage baki ta cilla ihu. To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.